Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 21. Matron Salamatu ce ta fara ganin ta, don haka ta ce, "Yauwa, ga yarinyar nan, dakto." Juyawa ya a hankali ya kalle ta, san bai yi mamakin ganin ita ce ba, saboda jikin shi ya bashi babu mai iya aikata wannan ɗanyen aikin sai ita. Gashi kuma hasashen shi ya zama gaskiya. Aisha dai ƙasa ta yi da kanta da sauri tana karanta "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin" a cikin zuciyarta. Har yanzu heartbeat ɗinta bai dawo daidai ba, sai da matron ta sake yi mata magana sannan ta yi ƙarfin halin ɗaga ƙafarta ta ƙarasa ciki. Daga gefe ta tsaya kanta ƙasa tana karanto duk abin da ya zo bakinta. Idanunta limshe, ta san ko bata gani ba idanun shi ke yawo ne a kanta, dan ta ji wannan haɗaɗɗen tsoron da firgici da take shiga idan ya kalli ta. Matron ce ta fara jifanta da tambayan da ya kusa sa ta sakin fitsari saboda tsoro. "Me ya hana ki zuwa aiki jiya?" Ta yi shiru tana tunanin ƙarar da ya kamata ta yi. Matron ta sake cewa, "Kin san asarar da kika janyo mana kuwa? Kin tafi kin bar ɗaki ba kowa, sannan ga patient duk babu mai kula da su, har ɗaya daga cikin su ta rasu saboda carelessness ɗinki." A razana ta ɗago tana kallon matron ɗin. Abin da ta faɗa, she can't believe wata ta mutu saboda rashin zuwan ta aiki jiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ta janyo ma kanta haka? Ta faɗa cikin zuciyarta. Lokaci guda hawaye suka ciko idanunta. Yanzu hakan na nufin ta kisan kai kenan. Dr. Bobby da tunda ya ɗora idanun shi kanta bai sauke bai daka mata wani tsawon da ya sake firgita ta, ganin yanda ta yi banza da mutane kamar ba ita ake magana ba. Ta ce, "Baki da baki ne?" Da sauri ta shiga girgiza kai alaman tana da shi. Ya sake tamke fuska sannan ya ce, "Oya, speak up, tell us exactly why you leave them alone har kika janyo muka yi asarar rai." Bakinta ta shiga motsa tana son ta ce wani abu amma ta kasa. Ta san ko ƙwaya take sha ba za ta yi ƙaryar ba ta da lafiya ba, tunda ya ganta jiya a wurin dinner. Ganin ba ta da mafita kawai ta shiga yarfa hannayenta, hawaye na turereniya kan cheeks ɗinta. Ta ce, "I'm so sorry." Matron ta ce, "Ko dan gaba ba a yin haka irin haka a asibiti. Da kika san ba za ki zo ba, sai ki samu wata ta riƙe maki, amma ba ki tafi ki bar patient on their own ba, saboda ba wanda zai yi tunanin su kaɗai ne ba. Dan ba dan Allah ya taimaka waɗannan nan sun zo jiya ba, da kila asarar rai za mu yi sai ya fi haka." Kuka kawai take yi tana gyaɗa mata kai. Bobby ya zaro kuɗi aljihu ya miƙa mutum biyu da suka taimaka suka riƙe ɗakin, sannan yi musu godiya suka wuce. Matron da ta ga yadda ran shi ya ɓaci ta ce, "A yi mata uzuri dakta, kaga yarinya ce, zan yi mata faɗa, insha Allah ba za ta sake aikata makamancin haka ba." Bai ko kalle ta ba bare ta sa ran zai amsa, idanun shi kan Aisha da har yanzu bata bar kuka ba. Ya ce, "Wuce mu je." A rikice ta ɗauko tana kallon shi. Ya zuba mata idanun nan nashi, ai kuwa ba shiri ta wuce gaba tana ci gaba da kukanta. Haka suka fito daga ward ɗin, tana gaba yana bin ta a baya har zuwa ofis ɗin shi. Ƙarasawa ya seat ɗin shi ya zauna, fuskan nan ba sarari, ya ce, "Saboda baki da hankali kika wuce kika bar min patient su kaɗai, dan baki san aikin ki ba ko? Anya ko ba da malpractice kika yi passing clinical skill ɗinki ba?" Duk da halin da take ciki, maganar shi ba ƙaramin kular da ita yayi ba. Wato ita yake nufi tana satan amsa, amma Allah ya isanta wallahi. Cikin ɗaga murya ya ce, "Are you deaf? Ina miki magana zaki min shiru? Are you okay? Are you sick?" Rintsa ido in rintsa idanta ta yi, sabbin hawaye na sake gangaro mata. Ita dai yau ta shiga uku da masifan wannan mutumin. Sai ihu yake yi mata kamar ita ta je ta shaƙe matar ta kashe ta. Shi ma rintsa idon nashi yayi yana murza goshin shi, try very hard to control his temper, dan idan ya biye ta zuciyar shi yana iya gaggaura mata mari saboda haushin da take bashi. What did she think of herself da zai rinka mata magana tana banza da shi? Ganin ba fa shiru za ta yi ba, ya buga tebul ɗin gaban shi cikin ƙaraji ya ce, "Kin rufe min baki ko sai na gaura miki mari a wurin nan? Are you even alright da zaki sa ni a gaba kina min kuka? Are you mad?" Ya karasa magana cikin tsananin ɓacin rai saboda tsoratan da ta yi bata san time da ta haɗiye kukan nata ba. Toshe baki da hannayenta ta yi ta ba. Shi kuma ya ci gaba da faɗin, "From today onward aikin ki ya dawo office ɗina. Ke za ki dinga cleaning min office kullum, kina wanke toilet ɗina, sannan duk wani aiki na office ɗina ke za ki dinga zuwa. Zan sallami cleaner da messenger ɗina har zuwa lokacin da za ki gama punishment ɗinki. If you like, ki tafi gidan biki, ku tafi ki haɗu da saurayin ki, ki zuwa aiki, ki ga yanda zan yi da ke, lazy fellow kawai." Har yanzu idanu a lamshe take sauraron shi. Wato ma ita ce za ta zama mishi cleaner kuma messenger saboda ba shi da imani.
Ne. Kuka kawai take har yanzu, bata ce mishi ƙala ba. Shi kuma kallon ta yake har yanzu, yana ganin yadda dimple ɗinta ke fitowa as a result of kukan da take yi. Ya sake ɗaura fuska sannan ya ce mata, "Go to the nurses station, ki ce ina kiran Zara." Ba tare da ta buɗe ido ba ta juya ta fita a ofis ɗin. Sai da ta tsaya ta gama cleaning face ɗinta, duk da ta san a banza, don ana ganin ta za a ga alamun kuka tattare da ita, sannan ta wuce nurses station ɗin. Tare suka fito da nurses ɗin zuwa ofis ɗin shi. Aisha ta ja gefe ta tsaya tana ɗaura fuska, don a ganin ta saboda ta mishi kuka ne yasa yake raina mata wayo. Zara ta karasa bayan ta gaishe shi, ya ce, "How many files do we have?" Ta ce, "There are many, sir." Ya ce, "Okay, ku je da ita ki bata ta kawo, and kina iya tafiya gida, you are done for today." Nan da nan ta washe baki har da risina ta ce, "Thank you, sir." Aisha ta maka mata wani harara akan idon Bobi da ke kallonta ta gefen ido. Cikin ranta ta ce, "Azzalima, ba dole ki godiya ba." Saura kaɗan dariya ya subuce mishi saboda yanda ta yi hararan kamar idon ta za su faɗo ƙasa. Tare suka sake fita. Zara ta haɗa ta da uban files na patient ɗin da zai gani yau, sannan ta koma ofis ɗin nashi ta kai mishi. Da ƙyar take iya ɗauka saboda nauyin su. Ta ajiye mishi su nan gaban shi, sannan ta ja baya ta tsaya tare da rungume hannunta. Ya ce, "Zo ki arranging files ɗin according to their numbers." Sake ɗaura fuska ta yi, ta matsa ta janyo kujera za ta zauna, yi saurin dakatar da ita da cewa, "And who asked you to sit?" Shiru ta yi tana kallon shi. Ya ce, "Come on, get start before I lose my temper with you. Ba dai aikin ki tafiya gidan biki kina barin patient su kaɗai ba? As small as you a har kin san ki haɗa up da saurayi ya same ki wani wurin saboda ba gaban parent ɗinki kike ba ko? I know exactly how to deal with people like you. Now start what I asked you. You see other side of me." A hankali ta matsa gaban tebur ɗin, ta kai hannu ta janyo fayil ɗin gabanta, har za ta fara dubawa ta tuna bata sa gilasis ɗinta ba. Don haka ta miƙe zuwa inda bag ɗinta take ta ajiye, ta ɗauko gilas ɗin ta saka, sannan ta sake komawa ta fara abin da ya sata. Shi dai yana zaune ya yi crossing hand ɗin shi a ƙirji yana kallon ta. Allah ya taimake ta, gaba ɗaya fayil ɗin a jere suke according to the numbers. Don haka ta ɗago tana kallon shi ta ce, "Sir, a shirye yake." Ya ce, "Call the first person." Cike da haushi sosai take kallon shi jin abin da ya ce. Ta kalli bell da ke gaban shi, danna kawai fa zai yi patient ɗin su fara shigowa, amma ba zai iya ba saboda dole sai ya bata wahala. Ganin wasu hawayen na sake ciko idanunta, ta ɗauki fayil ɗin farko tare da juyawa ta fita. Sai ga sun dawo ciki da mai fayil ɗin. Ya nuna mata wuri ta zauna, ita kuma Aisha ta kwashi fayil ɗin gaba ɗaya za ta fita da su. Ya ce, "Where did you think you are going?" Ba tare da ta juya ba ta ce, "Waje." Ya ce, "Su kuma fayil ɗin su yi ne a wajen? And ke kanki wa ya baki permission ɗin zuwa waje?" Sai da ta haɗe tears ɗinta sannan ta ce, ta yi kundin bala ta juya tana kallon tsakiyar idon shi, trying so hard ta ɓoye tsoron shi da ke cikin nata idanun. Ta ce, "Sai na ci gaba da turo su daga waje." Kallon tsakiyar nata idanun shi ma ya kafin ya ce, "Zo ki ajiye min file, and if you dare step out of this office, sai na baki mamaki wallahi." Sauke idon ta ƙasa ta yi tare da lumshe su, allowing tears da ke ciki fitowa kan cheeks ɗinta. Ai ita ta san ta gama yawo tunda ta faɗa hannun wannan azzalumin. Bata damu ta goge ta hawayen ba, ta maida mishi fayil ɗin gaban shi kamar yadda ya ce, sannan ta koma gefe ta tsaya tana ci gaba da hawaye. Hankalin shi ya maida kan patient ɗin shi yana mata tambayoyi. Aisha ta yi mamaki sosai yadda ta ga yana interacting na patient ɗin nashi. San bata yi zaton haka daga gurin shi ba. Gani take ko patient ɗin ma zare musu ido zai rinka yi yana ɗaure musu fuska, amma sai ta ga ba haka yake ba sam. Magana yake musu full of attention da kuma concern, kamar dai ba arrogant and wicked professor ɗinsu ba. Haka ya ci gaba da attending patient ɗin shi tana tsaye, sai dai idan ya gama ya ce ta kira next patient, and ba yanda ta iya, haka ta yi ta sintiri from office ɗin shi zuwa waje. Leg ɗinta har sun fara mata ciwo saboda tsayuwa, ga wannan kai kawon da take yi shi ma ba ƙaramin wahala ne da shi ba, ga patient ɗin da masifan yawa, dan gani take kamar ma koro su ake yi. A ce tun ɗazu suna abu ɗaya amma har yanzu sun ƙi ƙarewa, har aka kira sallar magarib ba su kammala ba. Zuwa yanzu ƙarfinta ya gama ƙarewa, ta neman wanda za ta sauke ma kukan da ke cinta kawai take, amma babu. Don haka ta jingina da bango tare da Kai hand ɗinta ta rufe fuskanta da su, ta shiga rera kukanta a hankali. Bobby na jin ta, bai ce komai ba har ya sallami wadda take gaban shi, sannan ya miƙe zuwa bathroom ya yi alwala ya fito. Ko kallon inda take bai yi ba, ya fice zuwa masjid. Tana jin ya fita ta zauna nan ƙasa dirshan, tana ta ɗora hannu kanta tana rushewa da wani matsanancin kuka. Kuka take sosai, don idan ka ganta zaka rantse da Allah wani gagarumin abin aka yi mata. Sai da ta shafa kusan minti 10 tana abu ɗaya kafin ta miƙe da sauri kamar wanda ta tuno wani abu. Ta ɗauki bag ɗinta tana goge hawayenta, ta buɗe ofis ɗin ta fita. A bakin ƙofa suka ci karo da shi, yana tsaye ya zuba mata ido kamar ya san abin da take niyyar yi. Ya ce mata, "Wa ya baki permission ɗin tafiya?" Ta kai hannu ta goge tears ɗinta, ta buɗe baki da ƙyar saboda kukan da ta ce, "Sir, dan Allah in je gida, wallahi na gaji, kaina na min ciwo." Kallon ta kawai yake yanda ta yi magana, dama tun ba yanzu ba ya san sangartacciya ce, so bai yi mamaki ba sam. Bai ce komai ba, ya kai hannu ya buɗe ƙofar ofis ɗin, yana binta da wannan kallon da bata so. Cikin stern voice ɗin shi ya ce, "Get in." Yarfa hannu ta fara yi tana ɗan bubbuga legs ɗinta ƙasa da alama abin ya motsa. Cikin shashsheka ta ce, "Sir, dan Muhammadin Rasulullahi, dan daraja." Kasa ƙarasawa ta yi saboda ido da ya tsare ta da su. Haka nan ta juya ta koma ofis ɗin, sabbin hawaye na sake an tayowa fuskanta. Shi ma shiga yayi, ya mai da kofan ya rufe, sannan ya ƙarasa seat ɗin shi ya zauna, ya duba sauran files ɗin da suka rage, ya ga saura guda uku. Ya san idan ya ce ta kira su ɓata mishi time za ta yi, don haka ya danna ƙaraura. Ba daɗewa wanda yake kan layi ya shigo. Wuri ya nuna mata ta zauna, sannan ya shiga attending ɗinta. Aisha dai har yanzu tana tsaye tana kuka kamar wadda aka ma ɗan banzan duka. Ganin ba fa daina kukan za ta yi ba, da ya sallami na gaban shi, sai ya juya yana watsa mata harara ya ce, "Ke, kina da hankali kuwa? Ofis ɗin nawa zaki maida wurin iskancin ki? Are you insane?" Banza ta yi da shi tana ci gaba da kukanta. Ya daka mata tsawa ya ce, "Are you deaf?" Ai bata san lokacin da ta haɗiye ragoyan kukan ba saboda tsabar tsoratan da ta yi. Ya nuna mata wani seat da ke kusa da ita ya ce, "Sit down and keep shut. Idan kika sake na sake miki magana, you will see the other side of me." Ba musu ta zauna kan kujera tana kunshe kukanta. Haka ta yi ta zaune har ya karasa ganin patient ɗin, sannan ya miƙe ya tattara kayan shi, ya ɗauki da wayoyin shi. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Leave my office immediately and make sure gobe ki fito da wuri ki min cleaning office ɗin. Idan ba haka ba za ki ga yadda zan yi da ki." Tun kafin ya karasa ta buɗe office ɗin ta fita da sauri tana sakin wani kukan da take riƙe da shi tun ɗazu. Parking lot ta zauna ta ci gaba da rusa kuka kamar wadda aka aiko ma saƙon mutuwa. Tana nan zaune ta ga fitar motar shi, ai kam ta bi motar da harara kamar idanun nata za su faɗo. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta ɗaga waya ta kira Bestie dan ya zo ya yi picking ɗinta. Yana ɗauka ko magana kasawa ta yi, kawai sai ta rushe mishi da kuka. A rikice sosai Sa'id ke tambayan abin da ya same ta, amma ko uffan bata ce ba, sai azabar kuka take. Daga ƙarshe sai ya kashe wayan kawai, sannan ya ɗauki ɗaya hanyar hospital. Daman he is nearby, so within few minutes ya iso. Da sauri ya ƙarasa inda ya hango ta zaune tana kuka. Shi ma ya zauna nan gefenta, hankalin shi duk ya tashi. Ya ce, "Bestie, dan Allah, what is it? What are you crying like this? Are you sick?" Girgiza mishi kai ta yi, meaning he is fine. Ya ce, "Then what happened? Why are you crying?" Kuka ta ci gaba da yi kamar ba za ta yi magana ba, sai can daga baya ta yi ƙoƙari ta tsayar da kukan nata, sannan ta yi mishi bayanin duk abin da ya faru tun shigowar ta asibitin. Yanzu sauraron ta yake sai da ta gama tsaf, sannan ya ce mata, "Yanzu dai ki yi haƙuri ki fara miƙewa mu wuce, kin ga dare na ƙara yi sosai. Shi kuma proprietor ki yi mishi addu'a, Allah zai saka miki, kin ji ko?" Kiɗa kanta ta yi tare da miƙewa, a hankali suka nufi inda ya yi parking. If you see how she is walking, you will think irin ta yi shekara da shekaru tana ciwon kafa. A haka suka isa inda motan yake, ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya shiga, suka fita daga hospital asibitin. Ko da suka isa hostel sai da ya kira Bili a waya wai ta zo ta shiga da ita ciki. Ai kuwa ta fito a rikice dan tana tunanin wani mugun abun ne ya faru da ita. Mamaki ya kama ta ganin yadda idon yar uwar ta yayi ja sosai, face ɗinta duk yayi red saboda kukan da ta ci. Kafin ma ta tambaya, Sa'id ya labarta mata abin da Aisha ta faɗa mashi. Jikinta yayi sanyi kalau, ita kanta tausayin Aisha take ji. Ta san haɗuwa irin wannan da proprietor ba abin alkhairi ba ne, mutumin da ko idanu ka haɗa da shi sai ka ji a jikinka, sai ka ji a jikinka. Ina ga kuma a ce ya tsare ka da a gaba yana suburbuɗa maka masifa? Ai dole ma Aisha ta jikata wallahi, ko ba dan zirga-zirgar da ta yi ba ko zama At the same room da wannan mutumin kaɗai ya isa ya sa mata zazzaɓi, balle kuma ga wahalar da ita da yayi. Allah kaɗai ya san adadin sau nawa cikin ta na kaɗawa saboda wannan matsiyacin kallon nashi. A hankali ta kama ta suka shiga hostel ɗin, shi kuma Sa'id ya juya kan motar shi ya wuce gida. Suna shiga ciki ta haɗa mata ruwan water, ta taimaka mata zuwa bathroom, sannan ta dawo ta shiga kicin ta haɗo mata tea shi ma mai zafi, ta ajiye mata kan study table. Ta ɗauko PCM da ruwa shi ma ta ajiye mata nan kusa da tin. Sai kuma ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko mata jersey ɗinta as usual na Man United faraƙal da wandonta, duk ta ajiye mata su kan gado. Tana fitowa ta ɗauki kayan tayan ta saka, sannan ta sha tea ɗin da magani, sannan ta nannaɗe kan gado kawai tana sauke ajiyar zuciya. To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.